Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake tabbatar da Sanata Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi masa mataimaki a takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027 mai zuwa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da malamai da ɗaliban da aka sace a wasu makarantu uku a jihar Oyo. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da wani kwamiti mai mutane 17 don tsara manufofin yaƙin neman zaɓensa na gwamna na shekarar 2027. Yayin da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya gabatar da kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026 da ya kai naira tiriliyan 1.854 ga majalisar dokokin jihar. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 25 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da Sanata Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi masa mataimaki a takarar shugaban ƙasa a yayin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Shugaban ya kuma miƙa fom ɗin tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, inda ya sake ayyana Sanata Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa a zaɓen 2027. Ibrahim Masari, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin siyasa ne ya bayyana haka a madadin Shugaba Bola Tinubu. Masari ya miƙa fom ɗin takarar na Tinubu da Shettima ne a yayin wani gajeren taro da shugabannin jam'iyyar APC suka halarta a ɗakin taro na Continental Hotel da ke birnin tarayya Abuja. A yayin taron, gwamnan jihar Imo kuma gwamnan wato kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC wato Hope Uzodinma ne ya jagoranci gwamnonin jam'iyyar APC zuwa wurin taron. Daga cikin gwamnonin da suka halarci taron sun haɗa da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris, gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, gwamna Ahmadu Fintiri na Adamawa, da kuma Farfesa Babagana Umara Zulum na jihar Borno. Haka kuma taron ya samu halartar mambobin kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar APC, wakilan jam'iyyar na majalisar dokokin ƙasa, mambobin majalisar zartarwa ta tarayya da sauran shugabanni da jigajigan jam'iyyar. Miƙa wannan takardun takara na nuna fara gangamin yaƙin neman zaɓen Shugaba Bola Tinubu na tazarcen wa'adi na biyu a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, inda Sanata Kashim Shettima zai sake zama wato ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta tabbatar da kuɓutar da dukkan malamai da ɗaliban da aka sace a wasu makarantu a jihar Oyo bayan shafe sama da kwanaki wato 50 a hannun masu garkuwa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Inda ya ce jami'an tsaro sun ceto waɗanda wato ɗaliban da malamai daga hannun masu garkuwar da suka sace su a ƙaramar hukumar Oriire ta jihar Oyo. Ya bayyana cewa ba a baiwa 'yan ta'addan wata ƙofa ko yarjejeniya ba domin samun sakin ɗalibai da malaman da aka yi garkuwa da su. An dai yi garkuwa da ɗalibai da malaman ne a ranar 15 ga watan Mayun 2026, a lokacin da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai hari wasu makarantu uku, Community Grammar School da wato Baptist Nursery and Primary School da LA Primary School da ke yankunan Isanli da Yawuta, ƙaramar hukumar Oriire ta jihar. Kimanin ɗalibai 39 da malamai bakwai, ciki har da shugaban makarantar, aka yi garkuwa da su a lokacin hare-haren. A yayin harin, maharan sun kuma kashe wani malami mai suna Joel Adesiyan a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa. Shi kuma wani malami Michael Oyedokun an yanke masa kai a maɓoyar masu garkuwar. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan da ke tsare da mutanen sun bijiro da buƙatu huɗu kafin su amince su saki ɗalibai da malaman da suka yi garkuwa da su.
Buƙatun sun haɗa da sakin shugabannin 'yan ta'adda da ake tsare da su, biyan kuɗin fansa, motocin Hilux guda biyu da kuma aiwatar da dokokin da suka shafi shari'ar Musulunci. Gwamnatin jihar Oyo ta sha nanata cewa ba za ta biya ko ƙwandala ba na kuɗin fansa domin sakin mutanen ba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa a halin yanzu babu wani mutum da aka tabbatar ya kamu da cutar Ebola a ƙasar nan. Yana kira ga jama'a da su ci gaba da kasancewa cikin shiri tare da dogaro da sahihan bayanai daga hukumomin gwamnati kaɗai. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja a wajen taron farko na kwamitin faɗakarwa na ƙaramin kwamitin shugaban ƙasa kan shirin tunkarar cutar Ebola da barazanar sabbin matsalolin lafiyar jama'a. Ya ce suna so wato yana son tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa a halin yanzu babu wani mutum da aka tabbatar ya kamu da cutar Ebola a Najeriya. Sai dai abubuwan da ke faruwa a wasu sassan Afirka sun sake tunatar da wato tunatarwa cewa babu ruwan cuta wato cutuka masu yaɗuwa da iyakokin ƙasashe. Idris ya yaba wa Shugaba Bola Tinubu bisa kafa kwamitin shugaban ƙasa, yana mai bayyana matakin a matsayin ɗaukar matakin rigakafi domin kare lafiyar 'yan Najeriya ta hanyar kyakkyawan shiri, haɗin kai da kuma ɗaukar matakai cikin gaggawa. Ya jaddada cewa faɗakarwar za ta taka muhimmiyar rawa wajen tafiyar da duk wani yanayin gaggawa da ya shafi lafiyar jama'a. Ya ce sahihan bayanai da ake fitarwa a kan lokaci kuma bisa hujjojin kimiyya na ceton rayuka, yayin da ya yaɗa wato yaɗa ƙarya da jita-jita ke iya lalata amincewar jama'a tare da hana gudanar da ingantaccen martani. Ministan ya tunatar da jama'a cewa nasarar da Najeriya ta samu wajen daƙile cutar Ebola a shekarar 2014 ta samo asali ne daga shugabanci na gari, haɗin gwiwa tsakanin hukumomi, ingantaccen tsarin sa ido da kuma ci gaba da wayar da kan jama'a. Ya ƙara da cewa Hukumar Wayar da Kai ta Ƙasa NOA ta riga ta fara gangamin wayar da kai a faɗin ƙasar nan ta amfani da saƙonnin kiwon lafiya da aka amince da su, waɗanda aka tsara tare da haɗin gwiwar yaƙi da cututtuka da rigakafi ta Najeriya NCDC. Ya ce saƙonsu ga 'yan Najeriya dole ne ya kasance a bayyane: babu tabbataccen mutum da ya kamu da cutar Ebola a Najeriya, babu dalilin fargaba, gwamnati ta shirya tsaf kuma tana ci gaba da sanya ido. Idris ya buƙaci 'yan ƙasa da su kiyaye tsafta, su gaggauta sanar da hukumomin lafiya idan sun ga alamun da ake zargi na cutar ne, tare da dogaro da bayanai da gwamnatin tarayya ta tabbatar kaɗai. Daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron akwai ƙaramin ministan harkokin waje Ambassador Sola Anikanolaiye, wanda kuma shi ne mataimakin shugaban kwamitin. Ministan sufurin jiragen sama da bunƙasa harkokin sararin samaniya, wanda mataimaki na musamman kan sadarwar zamani Saka Olugbenga ya wakilta, Darakta Janar na Hukumar Yaƙi da Cututtuka da Rigakafi ta Najeriya NCDC, wanda Dr. Tochi Oko ya wakilta, Darakta Janar na Hukumar Wayar da Kan Jama'a ta Ƙasa NOA Malam Lanre Issa Inolu, Shugaban Ƙungiyar 'Yan Jarida ta Najeriya NUJ Comrade Alhassan Yahaya, Shugaban Cibiyar Hulɗa da Jama'a ta Najeriya NIPR Dr. Ike da Mataimakin Shugaban Ƙungiyar Editocin Najeriya na shiyyar Arewa Hamza Idris da sauran manyan baƙi. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi.
Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbin ne za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryen mu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da wani kwamiti mai mutane 17 domin tsara manufofin yaƙin neman zaɓensa na gwamna a zaɓen shekarar 2027, tare da sake duba yadda aka aiwatar da tsarin 2023 mai taken alƙawarinsa ga Kano da samar da sabon wato sabo wanda zai jagoranci manufofin gwamnati a wa'adi na biyu. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a yau Juma'a. Kwamitin zai yi aiki ne ƙarƙashin kulawar gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, yayin da Dr. Aminu Magashi Garba ya zama shugaban kwamitin, inda Dr. Yusuf Ya'u Gambo, shugaban gudanarwa da tsara manufofi, zai kasance sakatare. Mambobin kwamitin sun haɗar da Dr. Aminu Magashi Garba shugaba, da Dr. Ibrahim Musa babban mataimaki na musamman kan ayyukan kiwon lafiya kuma likita gwamna na musamman, sai Malam Haladu Muhammad mai baiwa gwamna shawara kan fasaha da gyaran ilimi. Honorable Sanusi Bature Dawakin Tofa mai magana da yawun gwamnan Kano, Muhammad Naziru Halliru, Darakta Janar na Hukumar Inganta Zuba Jari ta Jihar Kano, Nana Asma'u Jibril, Darakta Janar ta Bincike da Adana Bayanai, Dr. Bashir Abdu Muzakkar, Darakta Janar na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwar Zamani ta Jihar Kano, Dr. Faruk Kurawa, Shugaban Hukumar Noma da Raya Karkara ta Jihar Kano. Sauran sun haɗar da Kabiru Sani Yakubu, Shugaban Kamfanin Samar da Kayan Aikin Noma ta Jihar Kano, Dr. Yusuf Ya'u Gambo, Shugaban Hukumar Gudanarwa da Tsara Manufofi, Sakatare. Dr. Abdullahi Zubairu Chula, Shugaban Ƙaramar Hukumar Ajingi, Injiniya Yasmin Muktar, Babbar Mataimakiya na Musamman kan Ilimin Mata, Dr. Halima Umar Sani, Jami'ar Bayero BUK, Dr. Kabiru Shehu da Barista Musa Lawan Abdullahi, Dr. Nasiru Alhassan Kabo da kuma Dr. Kabiru Ibrahim Getso. Sanarwar ta ce an wajabta wa kwamitin da ya duba yadda aka aiwatar da tsarin 2023 mai suna mai wato Commitment for Kano, da gano wuraren da har yanzu ba a fara aiwatar da su baki ɗaya ba tare da shigar da su cikin tsarin. Haka zalika, kwamitin zai bayyana muhimman ababen da gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya a gaba da kuma wato kyakkyawan burinsa na ci gaba a wa'adi na biyu daga shekarar 2027 zuwa 2031. Bugu da ƙari, ana sanya ran kwamitin zai tuntuɓi masu ruwa da tsaki daga ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu domin samar da sabbin dabarun zamani da shawarwari na manufofi, inda hakan zai taimaka wajen samar da cikakken tsari mai ƙunshe da muradun jama'a wanda zai ɗore da nasarorin da gwamnati ta samu tare da ci gaban jihar Kano. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya gabatar da kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026 da ya kai naira tiriliyan 100 wato 1.854 ga Majalisar Dokokin Jihar domin dubawa da amincewa. Gwamna Fubara, wanda ya gabatar da kasafin kuɗin na 2026 ga majalisar da ke ƙarƙashin jagorancin Martin Amaewhule a ranar Juma'a. Yayin da yake jawabi ga 'yan majalisar, Gwamna Fubara ya bayyana cewa an tsara kasafin kuɗin ne domin ɗorewa da kuma haɓaka nasarorin da gwamnatinsa ta samu a fannonin ababen more rayuwa, ci gaban al'umma, tsaro da bunƙasa tattalin arziki, tare da tabbatar da tsarin kasafin kuɗi da kuma bin diddigin yadda ake tafiyar da dukiyar al'umma. Ya bayyana cewa duk da ƙalubale daban-daban da aka fuskanta, gudanar da mulki ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata a jihar tare da samun gagarumin nasara a manyan fannoni.
Ya danganta halin tattalin arziki da jihar ke ciki da kyakkyawan tsarin gudanar da kuɗi, gaskiya da kuma sadaukarwa ga shugabanci na gari. A cewarsa, kasafin kuɗin da ake shirin yi ya samar da kuɗaɗen shiga na Naira tiriliyan 1.854, wanda ya nuna ƙarin kashi 224.49 cikin ɗari idan aka kwatanta da kasafin kuɗin shekarar 2025 da ta gabata. Majalisar Zartarwar Jihar Kaduna ta amince da sayen tan 6,000 na takin zamani kwatankwacin buhunhuna 120 domin tallafawa ƙananan manoma a jihar. Majalisar ta amince da sayen takin ne a wani zama da ta gudanar wanda Gwamna Uba Sani ya jagoranta, inda zaman ya samu halartar mataimakiyar gwamnan Dr. Hadiza Balarabe da sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdulkadir Mu'azu Maiyari da kwamishinoni da sauran manyan jami'an gwamnati. Matakin ya biyo bayan ci gaba da zuba jari da gwamnatin jihar ke yi a fannin noma. A watan Agustan da ya gabata, Gwamna Uba Sani ya raba tireloli 400 na taki kyauta ga ƙananan manoma 100 a wani ɓangare na manufofinsa a kan noma. Yayin da a shekarar 2024 ma jihar ta gudanar da wato gagarumin rabon taki, inda aka raba sama da motocin taki 500 ga manoma tare da sauran tallafin noman rani. Yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani bayan taron majalisar, kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Malam Ahmad Maiyaki ya bayyana cewa majalisar ta kuma amince da kashi na biyu na aikin gina hanyoyin cikin gari a ƙananan hukumomin Zaria da Sabon Gari. A cewarsa, ana sa ran aikin zai inganta ababen more rayuwa na hanyoyi, sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da kayayyaki, bunƙasa ayyukan tattalin arziki da kuma inganta hanyoyin da ke tsakanin al'ummomi da yankunan birni. Maiyaki ya bayyana cewa an miƙa kwangilar hanyoyi shida daga cikin hanyoyi 11 ga kamfanin Messrs Nigeria Limited. Hanyoyin sun haɗa da Babban Dodo zuwa Durumi zuwa Ƙofar Kuyambana, Rimin Tsiwa zuwa Ƙofar Gayan, hanyar da ta haɗar da Sakatariya da Albarkawa da Ƙaura, titin Maje da titin Turakun Sabon Gari da Zaria, titin Waf a Sabon Garin Zaria da kuma layin Rediyo. Ya ƙara da cewa an miƙa wa kamfanin Messrs CGC Nigeria Limited kwangilar ayyukan hanyoyi biyar a ƙananan hukumomi biyu. Hanyoyin sun haɗar da Aba Road da Tudun Wada da titin Turunku Sabon Layi Tudun Wada Zaria da titin Dadda'u da layin M Mamuda da Sheikh Umar Mu'azu Street da Idris Maje Street da kuma filin Mallawa. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.